أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة الحسنى للمتقين. صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya dawo da mu wannan mako mai albarka, a inda za mu ɗora bayaninmu akan tarbiyya, a inda ‘ya'ya suke juyawa su zamanto makiya ga waɗanda ba su kyautata tarbiyya a gare su ba. Allah ce daga cikin matanku da ‘ya'yanku akwai makiya a gare ku, ku kiyaye sosai wajen sa ido da tarbiyyantar da su. Kana iya tarbiyyantar da yaro, kana iya haifan yaro, ka yi sakaci da tarbiyyansa, wani kuma ya ɗauke shi ya je ya tarbiyyantar da shi tarbiyyan da zai zamanto maƙiyinka, ya tarbiyyantar da shi tarbiyyan da zai zamanto maƙiyin aƙidanka, ya tarbiyyantar da shi tarbiyyan da zai zamanto maƙiyin addininka, maƙiyin kowa naka. Idan ka yi sakaci da tarbiyyan ɗanka, ka nuna baka damu ba, baka nuna masa soyayya ba, to wani zai je ya masa tarbiyyan da zai yi shi kuma yi gaba da kai, ya yi gaba da al'amarinka, ya yi ƙiyayya da komai naka da gidanka. Domin Imamul Ghazali rahimahullahu yana cewa ɗayayen da suke kaman takwabi ne, idan ka kyautata tarbiyyansa sai ka more shi ya amfanar da al'umma. Idan ka munana tarbiyyansa ka yi watsi da shi, sai ya cutar da kai, ya cutar da al'umma. Ya ce yaro kamar takwabi yake, takwabin nan ana iya ɗaukan shi a yi amfani da shi wajen jihadi, a ɗaukaka kalman Allah, kuma a mutu a yi shahada a shiga aljanna. Idan hannu mai kyau ya yi amfani da takwabin kenan. Idan hannu mai kyau ba shi ba ne ya damƙi wannan takwabin, mummunan hannu ne, to ya zamanto wannan takwabin kuma wani ya ɗauke shi ya yi fashi da shi, ya yi zalunci, ya kashe al'umma, ya mutu ya shiga wuta. To ɗa ya tarbiyyar shi ya danganta ga hannu wanda ya fara dafa shi. Don hannu ne na kirki ya zamanto ɗa na gari mai kirki. Idan hannu ne na banza, to ya zamanto ɗan banza.
To ka yi sauri, kada ka yadda ka bar 'ya'yanka hannaye na banza su fara dafa su. To kai karan kanka ba za ka kuɓuta ba, wal iyazu billah. Daga cikin tarbiyyantar da 'ya'ya, uba ya tabbatar yana daidaita tsakanin 'ya'yansa wajen kyauta da nuna da ba su fuska da mu'amalantansu. Kada ya fifita waɗansu kan waɗansu a cikin dukkan al'amuransa. Yaro ya ji kana daidaita tsakaninsu, kana adalci a tsakaninsu, kuma yana samun wannan a tsakanin 'yan uwansa. To yaro zai girma da tsabtatacciyar zuciya ingantacciya. Yaro zai girma bai ƙullace da 'yan uwansa ko da mutum ɗaya ne. Yaro zai girma ya ji babu wata tawaya da ka masa da ya samu daga gare ka, su kuma sauran suka samu kamala da cika. Yaro zai girma bai da hasada ga 'yan uwansa, bai kyamansu, bai kullatansu, bai gaba da su sam, saboda ya ga yadda kake musu komai ɗaya ne. Duk abin da ya gani a hannu wannan, ya san yana da makamancinsa a gida an ajiye masa ko baban shi ya tanada masa. Saboda kiyaye wannan da haifar da wani irin ƙiyayya tsakanin ‘ya'ya, Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi anin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma anna abahu, wato Nu'man yana ce mahaifinsa Bashir, ata bihi Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Nu'man ya ɗauko, a Bashir ya ɗauko ɗansa Nu'man, ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala inni nahaltu ibni hadha ghulaman kana li. Ce ya Rasulallah, na zo ne in shaida maka na ba ma wannan ɗana kyautan wani bawa na da nike da shi, na ba shi kyauta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, a kulla waladika na haltahu mithla hadha? Duk sauran ‘ya'yan naka ka musu irin wannan kyautan? Faƙala la, sai ya ce a'a. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa'arji'hu, to ka ƙwace kyautan, ka fasa kyautan. Wa fi riwayatin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a fa'alta hadha bi waladika kullihim? Shin ka irin wannan kyautan ga dukkan ‘ya'yanka? Qala la. Qala taqullaha wa'dilu fi auladikum. Yace masa to ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku riƙa daidaito da adalci tsakanin ‘ya'yanku. Faraja abi faradda tilka sadaka, sai babana ya dawo ya maida wannan kyauta da sadakan da ya mun, ya ƙwace ta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, faƙala Rasulullahi sallam, ya Bishiru, alaka waladun siwa hadha? Shin kana da waɗansu ‘ya'yan banda wannan? Ƙala na'am, ya ce e ya Rasulallah. Ƙala a kullahum wahabta lahu mithla hadha? Dukkansu ne ka musu irin wannan kyautan? Ƙala la, ya ce a'a. Ƙala, sai manzo Allah sassala ya ce, fala tushhidni idhan, to kada ka kuskura ka sanya ni shaida. Fa inni la ashhadu ala jaurin, ni ba na shaida akan zalunci. Thumma qala, sai ya ce, a yasurruka an yakunu laka fil birri sawa? Shin kana farin ciki, kana murna a ce wajen maka da'a da biyayya daidai, suna maka da'a da biyayya daidai wa daida? Qala bala, ya ce ƙwarai da gaske. Qala fala idhan, kada ka kuskura ka yi wannan kyautan, saboda idan aka yi wannan kyautan ka ba wa wannan, wato yana nuna ka ware 'ya'yanka da wani kyauta ka hana wasu.
To babu shakka ba za ka taɓa samun biyayya daidai da su ba. Mu duba Annabi Yusuf, kisoshi sun nuna yadda yake kusantar da Annabi Yusuf, yake nuna masa ƙauna da soyayya sama da 'ya'yan. Suka ce, la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Ya ce Yusufu da ɗan uwanshi sun fi soyuwa a wajen mahaifinmu, ya fi kusanto da su, ya fi nuna soyayya a gare su. Wa nahnu usbatun, alhali mu yan uwa ne na juna, ta ya za a yi babanmu ya ware waɗancan biyun? Inna abana lafi dalalin mubin. Ya ce gaskiya babanmu a ci wannan harkar, a wannan mu'amalar, babu shakka yana cikin ɓata mabayyaniya. Sun zauna lafiya da Yusuf? Ai ba su zauna lafiya ba. Suka me suka yi? Suka ce su tura wajen baban. Ƙalu ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf, arsilhu ma'ana gadan narta wa nal'ab wa inna lahu lahafizun. Qala inni akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan lafi dalalin mubin. Yace ya babanmu, ka kullun Yusuf da ɗan uwanshi a makale a jikinka, tura shi mana ya zo mu je kiwo, mu yi wasa, mu wala. Ce a'a, ba zan tura shi da ku ba, ina jin tsoro kada kura ta cinye shi ku ba tare da kun sa hankali da a kan shi ba. Suka ce ta ya za a yi kura za ta cinye shi, ga su mu yan uwan shi ne muna da yawa, ai in kura ta zo ta cinye shi a tsakaninmu lallai mun yi asara. A taƙaice dai da ya sake shi, ai sun je su hallaka shi a rijiya. Me ya sabbaba irin wannan kusantarwa? In akalahu dhi'bu wa nahnu wala in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Mun yi asara baba. To saboda haka mutum ya riƙa daidaitawa, kuma uba ya riƙa dasa wato kyawawan ɗabi'u na sama na sama na sama, domin idan kana koyi da mutum da addini, da mai addini, to ka yi koyi da masu addini sama sama sama, can sama za ka riƙa dubawa. Idan kuma kana so ka yi koyi da masu kuɗi, to ka riƙa duba waɗanda suke ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah. Wajen godiyan Allah ka riƙa duba na ƙasa da kai, wajen kuma addini da ɗabi'u kyawawa ka riƙa koyi da waɗanda suke sama da kai. Saboda haka ya dasa musu kyawawan halaye da ɗabi'u da girmama na gaba da mutunta mutane da jama'a da tausayawa na ƙasa da su ƙannansu da girmama na gaba da su da girmama mahaifiyarsu da sanin abin da ya dace. Wannan abin da uba ya dace ya yi kenan wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa. Bi ma'ana musulmi na ƙwarai, musulmi na gaskiya, wanda Alƙur'ani da sunan manzon Allah sassan suka fafo mana shi, suka ƙyanƙyashe mana shi, to ya zamanto wato uba ga ‘ya'ya irin wannan. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki albarka ya samu dace. Mu koma sifa ta gaba, sifa ta shida, shifan mutumin kirki musulmi na ƙwarai, wanda Alƙur'ani da sunnan manzo Allah suka ƙago mana shi, suka zayyano mana shi, suka ƙyanƙyaso mana shi, ya fita daga tsatson Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi. Kai ka san tsatso ne mai albarka wanda Ƙur'ani da sunnan manzon Allah suka haɗu suka ƙyanƙyashe mana shi. Ka san ai wato ba mutum da za a yi sha'awarsa a doron ƙasa irin wannan. Sifa ta shida, wato musulmi na kirki na ƙwarai Shine wanda yake tsayuwan daka wajen kyautata mu'amalarsa da hulɗarsa da dangantakansa tare da 'yan uwan shi na jini, wanda na kusa da na nesa, wanda dangantaka ta mahaifa ta haɗa su, yayyansa maza da mata, ƙannansa maza da mata, wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya ashiƙa, ko wanda yake uba ne kawai ya haɗa su li'ab, ko wanda yake uwa kawai ta haɗa su li'um, ko kuma li'amam, yan uwan shi yan baffanninsa can, ‘ya'yan innansa da danginsu wanda suke da dangantaka ta jini ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa. Su ne al'arham wanda mahaifa ta haɗa su. Musulmi baya taƙaita kyautatawansa ga iyayensa kawai da matayensa da ‘ya'yansa kawai, a'a, yakan duba har ‘yan uwansa da aka haife su tare, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ya haɗa su ko uwa ta haɗa su, ko kuma wanda can wata kaka ta haɗa su. Ya faɗaɗa duk ‘yan uwansa na jini, ya sada su da dukkan alkhairin da ake kai, ya kyautata musu wajen sada zumunci. Su ne ‘yan uwa na jini wanda suke zagaye da shi, wanda suna cikin magadansa na kusa ko na nesa. Babu shakka musulunci ya yi kira da babban murya game da kulawa da zumunci da dangantaka. Hafawatul Islami birrahim, kira da ba da muhimmanci, kira da babban murya da musulunci ya yi game da dangantaka da zumunci. Babu shakka musulunci ya yi kira irin kiran da mutum bai taɓa sanin irin shi ba. Addinai ba su taɓa sanin muhimmanci ko suka yi kira irin wanda kiran musulunci ya yi game da kulawa da 'yan uwa na jini da dangi. Kai babu waɗansu tsare-tsare ma da aka taɓa samu da yake kulawa da dangi da 'yan uwa na jini irin tsare-tsaren addinin musulunci da shari'a. Musamman musulunci ya yi wasiya, ya kwaɗaitar wajen sada zumunci. Sannan kuma musulunci ya tsoratar ta hanyar narko da azaba da ya tanada ga waɗanda suka watsar da suka yi watsi da sada zumunci. Babu shakka musulunci ya tsara, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsara, kuma abu ne wanda za a tsaida mutum gobe kiyama a tambaye shi game da zumunci da dangantaka na 'yan uwa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umurci mutane su. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mahaifa za ta tashi gobe kiyama ta tsaya a gaban Allah, ta ce, ya Allah, me ka tana dama wanda wannan jakantawa mahaifa ta ɗin nan ga wanda ya sada ta? Ta ce, ya Allah, Allah ya ce, zan yanke un datse daga dukkan alkhairi da albarka ga wanda ya datse ki baya sada ki, un sada alkhairi da albarka da duk wanda ya sada ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abu Hurairah ta ruwaito ya ce, inna Allah ta'ala khalaqal khalqa hatta idza faragha minhum qamat ar-rahim faqalat hadha maqamul a'idh bika min al-qati'a. Qala na'am, ama tardayna an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki? Qalat bala. Qala fadhalika laki. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا إن شئتم Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum? Ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Yayin da Allah ya gama halittan halitta gaba ɗaya, ya gama halittan gaba ɗaya, sai mahaifa ta tashi ta ce, ya Allah, a cikina ne ka aje dukkan wanda al'a'izi bika min alqati'a, ga wanda yake neman mafaka daga yankewar rahama, nan ne ka ajiye shi? Ce eh. Ya ce to Allah ya ce, ba kya so ne un sada rahamata ga wanda ya sada ki, kuma in yanke daga rahamata duk wanda ya yanke miki? Ta ce eh. Allah ce na baki haka. Shi yasa Annabi sassala ku karanta, shin kuna me za ku ce idan kuka juya wa Allah baya, kuka koma barna a doron ƙasa, kuka kuma daddatse zumuncinku, kuka ƙisa da zumunci? Ba masu haka sai waɗanda Allah ya tsine musu albarka, ya kurmantar da kunnuwansu daga barin jin gaskiya, sannan ya makantar da idundunansu daga barin ganin gaskiya. Ayoyin Alkur'ani da dama sun zo akan wannan, wanda idan muka dawo wato hutu na rabin lokaci za mu ji ayoyin insha Allah tabaraka ta'ala.